Wata masarauta kashi na 14. Tunanin Sadam ya fara, to me ya kai Baba Hassan can? Sannan ai ko tafiya zai yi ba yanzu zai yi ba, saboda mai martaba bai da lafiya. Kusan kowa na gidan wanda ba sa garin sun dawo, hatta su Baba Aliyu da ke zama a ƙasan waje shekaran jiya sun dawo. Duk da ya san Baba Hassan ba mutum kirki ba ne, amma bai tunanin zai iya illata mahaifinsa ba. Amma dai ya bar su abun a zuciyarsa. Lokaci na nan zuwa da zai gano gaskiya. Yau kusan sati 3 da haihuwarta, sati 2 kenan da rashin lafiyar mai martaba. Jegon take yi sannu a hankali, duk da ba mai da iyayen nata hankalinsu ya rabu gida biyu. Sai dai kuma da sauƙi tunda akwai masu kulawa da shi mai martaban da ita kuma. Yaran dai tubarkalla suna ta girma abin su. Kyawun su sai ƙara fitowa yake yi kamar 'ya'yan Larabawa. Dan su ma dai hasken baban su suka ɗauko, musamman 'yan matan. Namijin dai ne ya ɗauko kalar mamansa. Ita kanta yanzu ba kawai take ganin baban nasu ba, dan ya riga da ya saba rayuwar son gano wanda ya aikata sarki hakan. Shi yasa ma wani lokacin ba ta sanin shigowarsa. Gashi ba bedroom ɗaya suke ba, sai da safe yake biyowa ganin yaransa. Duk da baya da kwanciyar hankali, in dai ya ganta sai ya ji sha'awar ta motsa. Shi yasa ma yake ɗan ɗauke ƙafa baya bari su haɗu. Ita kuwa mutuniyar tunaninta damuwar abin da ya faru da sarki ne yasa ba su cika ganin sa ba. Da food flask ɗin da Samha ta haɗa masa breakfast ya shiga cikin office. Chips ne sai Masar ƙwai a ciki. Ɗaya kular kuma farfesun kan ragon sunan su Junior ne a ciki. Zama ya hau ci don rabonsa da ya ci abinci haka har ya manta. Kiran waya ya shigo cewar Anty Ashanti ta zo office ɗin visa. Da alama ta karɓa. Da sauri ya tashi yana ce ma security su bi bayanta. Shi ma gashi nan kan hanya. Sannan hankali da kwatance da komai da security ke yi wa Sadam ya gane wurin. Daman tuni ya kira sauran yaransa, har da mata biyu aka cafke Ashanti. Da farko turjiya ta sa nuna musu wai ita rikakkiyar 'yar bariki ce. A ina da ta ci ubanta dole ta yi magana. Abin da ta faɗa shi ya tada wa Sadam hankali. Duk da ta nuna masa transaction ɗin da Baba Hassan ya yi mata, still bai yadda ba. Sai ya sa ta kiran Baba Hassan ɗin. Shi kuma Baba Hassan daman jiran kiranta yake don ta kashe wayarta. So yake ya ji shin ko ta je ta karɓi visar, don shi a matse yake ya ga ta bar garin. Da sauri ya ɗaga wayar. Kin ga Ashanti, ya kamata a ce fa by now kin san inda dare ya miki. Duk wani abu da kika ce kina buƙatar ne miki shi, ki bar ƙasar nan. Ko so kike sai asiri na ya tono? Daga can gefe kuwa damar wayar a speaker take. Tuni Sadam ya kai kan ce da yake gurin sai da gas ɗin da ke bayan suka riƙe shi. Shi kuma Baba Hassan ta can yana ta hello hello, da ya ga ba a ji sai ya kashe wayar yana jin tsaki. Nan take aka ba da arrest warrant na kama Baba Hassan, har cikin gida aka zo aka tafi da shi. Yana ta kame kamen kunya da kwasar tabarma. Wai har shi za a zo a kama? Lalle ya san an barar da hukumar ma gabaki ɗaya. Cikin gidan kuwa taro aka yi ana kallon ikon Allah. Sai mamakin famar gidan suke na damun Baba Hassan ne yake son kashe mai martaba. ‘Ya'yansa kuma da matarsa cin mutunci suka hau suna faɗin wannan kasafi da sarki ya sa ɗansa ya yi mai babansu lallai sai sun zauna a kotu. Hajiya Kulu dai kuka take yi tana jira tana ganin za a tafi da ɗanta, tana faɗin, Hajiya ki magana su ƙyale ni, daman kin san Saraki so yake ya ga bayana. Hajiya, Hajiya. Haka dai suka wuce da shi da gudu. Hajiya Kulu ta yi ɗakinta, duk da ba wani iya gudun take yi ba saboda nauyin jikinta. Kuka take tana faɗin, kai cona ni Hauwa Kulu, me yasa zan ɗaura wa ɗana kan wannan hanyar? Tabbas da na san zai yi niyyar kashe mahaifinsa da ba zan goya masa baya ba. Na san cewa wannan rana za ta zo da za a kama ka Hassan, ka yafe min, ka yafe wa mahaifiyarka. Kukan ya ci ƙarfinta. Mamma da momi da mami su ma hankalinsu a tashe ke. Daman dai ita mami ta san hakan za ta ce za ta kasance ga Baba Hassan, saboda kafin dattijon arziki ya cika ya gaya mata cewar komai ya faru da shi to Hassan ne. Ita kuma mamma neman Sadam take yi, ba ta so ya fitar da maganar nan a fili kowa ya sani ba. Ta so ya bar shi iya cikin gida saboda family issue ne. Nan mami ke cewa jin da ta yi mama na faɗa, Hadiza fa Sadam baya laifi a cikin wannan. Ya nuna wa duniya cewa shi ɗan halak ne. Sannan kike cewa ai solving issue ɗin cikin gida? Wannan fa ba ƙaramar matsala da za a tsaya solving ɗinsa cikin gida ba ne. Rai fa Hassan ya attempting ya kashewa. Sannan ko rai na mahaifinsa, bayan na mahaifinsa ma fa sarki ya yi niyyar kashewa. To a tunaninki ko da mutanen cikin gidan nan sun ƙyale, na waje al'ummar gari za su ƙyale ne? Haba, ba ke dace kina wannan maganar ba. Ki sa wa yaro kai albarka. Allah ya ci gaba da bashi damar tono duk wani aikin irin na Hassan. Damar rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Ko banza alhakin dattijon arziki zai biye shi. Ita ma sai kukan ya ci ya ƙwace mata. Jikin mamma sai ya ƙara sanyi. Muhibbat ta nutsu ta matso kusa ga mami tana ba ta haƙuri. Labari da ya wasu da ko kofofin sadarwa na zamani. Gidajen TV sai haskawa suke yi lokacin da aka ɗauka Baba Hassan yana ta kubcewa.
A gefe kuwa hoton Mai Martaba ne kwance a gadon asibiti da oxygen. Mutane sai Allah tsine suke tofa Baba Hassan. Wani irin mulki ne zaka kashe babanka haka? Saboda son mulki? Dan kawai dan abin duniya? Allah ya sa mu dace. Sadam da Saraki sai dare suka shigo gidan. Kowannen su jiki a mace. Saraki ya so ya ba da belin Baba Hassan, sai dai kuma bai yiwa saboda babban laifi gare sa. A falo suka tarar da iyalansu, kowa ya jigum jigum. Duk da dai gaskiya ta fito, amma abun bai musu daɗi ba. Duk suna zaune falo, sai Sama ce ta tashi ta kawo musu abinci da ruwa. Ba su niyyar ci ba saboda damuwar da ke kansu, amma haka ta tursasa su. Sadam na fara ci ya tashi, Sama ta bi shi da ruwan zafi don ta lura maybe ko cikinsa ne ya ɗaure. Zaune yake kan sofa bedroom ɗinsa, ya aza kansa sama idon shi rufe. Taɓa shi ta ce, "Yaya, dan Allah ka samu ka koda ruwan tea ne ka sha." Ba musu ya karɓa ya sha, ya ce, "Yanzu ke Sama, kina ganin abin da na aikata na kyauta kuwa? A ce da kaina na tona wa ƙanin mahaifina asiri? Ya ka kwantar da hankalinka. Kai fa baka da laifi a nan. Mugun halin shi ne yake ta aikatawa, shine abin dubansa a ciki. Na tabbata ko ba kai baka sanar ba, ko ba kai ranar nan ba, ranar nan za ta zo ta bayyana komai. Mutane za su yi ta aibata ni ko?" Ba wani aibatawa yaya. The truth always triumphed. So stop feeling guilty. Yana gama shan shayinsa ya tashi ya kwanta. Yau ko wankan da ake yi duk dare bai samu yayi ba. Baba Hassan kuma ta ɓangaren sa Yusuf ya bar wa damar ya kira duk wasu abokansa masu faɗi a ji su zo su karɓi belinsa. Amma duk wanda ya kira sai ya ce family issue ne, don haka ba ruwansa. Haka dai suka yi ta trying, duk wanda suka kira ya kawo excuse ɗinsa. Baba Hassan na ji yana gani dole Yusuf ya wuce gida. Aka bar shi shi kaɗai a cell. Kallon cell ɗin yayi, ya gan shi wani iri. Shi ba zai iya zama nan ba, ya fara damun masu tsaron. Sai da aka mishi jan ido sannan ya sassauta. Haka yi kwanan da bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Ga zafi, ga sauro, ga kuma ɓeraye da ke ta faretin su a nan. In gudu ya hau masa ƙafa sai ya ta ihu. Dan daman tsoron su yake ji. Shi ke kwana cikin ɗaki mai cike da kayan ni'ima. Ga AC, ga katifa mai laushi, ga duvet ɗin da yake lulluɓi da shi ba ƙaramin taushi gare shi ba, ga ƙamshin ɗaki, amma wai yau shine ya ƙare a nan. Kashe gari haka iyalansa suka zo gan shi, suka fasa ganin yanayin da babansu yake ciki. Duk ya canja cikin kwana ɗaya, ga alamun cizon sauro a fuskarsa. Baba Hassan kuma kama hannun Yusuf ya ce, "Ka yi ƙoƙarin ka ga na fito daga nan. Jiya sauro layya suka yi da ni." Daddy, ina nan ina yi, ka kwantar da hankalinka kawai. Su masu Sadam ɗin shirye-shiryen miƙa shi kotu ake yi. Nan dai suka haɗa komai da komai na kai shi kotu. Daga kotun ma sai suka sa nan da kwana 10 za a fara shari'a. Haka dai abubuwa suka kasance babu daɗi cikin familin. Asibiti kuma farfaɗowar sarki ta sa kowa ya kawo jikinsa asibitin. Ba kowa aka bari ya gansa ba sai guda guda da ke cikin iyalan gidan. Duk wannan bidirin da ake yi ba a bari Mai Martaba ya sani ba. Mai Martaba ya ga 'ya'yan shi har ma da waɗanda ke waje sun zo. Sai dai kuma bai ga Hassan ba. Shi da yake babba shi ya kamata a ce yana jiransa jinyarsa. Abun dai ya bashi mamaki amma bai yi magana ba. Cikin kwana 2 ya fara samun sauƙi, manyan sarakuna da 'yan siyasa sai zuwa suke dubiya. Shi yasa ma aka ƙara tightening security. Asibitin ma kullum cike take da manyan mutane. Dalilin zama Mai Martaba a asibitin, majinyata da dama sun samu tallafi daga 'yan siyasa. Haka dai aka yi moving ɗin shi zuwa wani VVIP amenity. A can yake samun extra care. Yau dai Saraki na shigowa Mai Martaba ya kasa haƙuri ya tambaye shi, shi kanshi Saraki bai yi tsammanin jin wannan tambayar ba. "Wai ina ɗan uwanka Hassan ne?" Cikin daburcewa Saraki ce, yana ya yi tafiya ne ƙasar waje saboda ta kama dole," inji Sadam da ke shigowa. Wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya Saraki ya je. Mai Martaba ya ce, "Amma wannan wace irin tafiya ce? Na ga har da gadanga." Baba Aliyu kenan ya dawo, shi da ke zama waje. "Ai kuma me yayi haƙuri har na farfaɗo ko?" Da ɗan zafi ya ƙarasa maganar. Sadam da ke zaune kasan kujera ya ce, "Oh God, kaga ɗan tsohon nan. Daga farkawarka sai jidali. Ɗan kwana biyun nan da kai kwance har mun ji ta ƙauye." Dariya suka yi gaba ɗayansu. Baba Aliyu da ke shigowa ya ce, "Wato kai Sadam ka raina babanmu ko? Har da tsokanarsa ko?" Cikin dariya shi ma ya ce, "A to, baba daga tashinsa sai ya cika mana kunne." Mai Martaba ya ce, "Bar shi kawai Gadanga, ni da shi ne. Ai ya raina ni, kuma ni kan ma wai yaushe za a sallama ta ne wai? Na gaji da zaman asibitin nan fa haka." Sadam ya ce, "Sai mun tabbatar da ka warke sosai sannan za a sallame ka." Dariya dai ake yi suka ci gaba da hira. Can cikin hirar ne Mai Martaba yake cewa, "Wai Sadam, ni kan nace ba ko kun kama wanda ya niyyar kashe ni?"
Wata ƙarya ya sake lelewa, tukunna dai Grandpa, amma mun samu lead, muna gaba da kama shi. Allah ya sa a kama shi, ni da kaina zan tambaye shi dan ina son sanin dalilin da yake son kashe ni. To ko me na tsare masa? Duk su duka jikinsu yayi sanyi, tsoron da suke yi duk ranar da sarki ya san wanda ya attacking ɗinsa, to ba zai iya jurewa ba. Yusuf duk lauyan da yawa magana sai ya ce shi ba zai iya ɗaukar case ɗin ba saboda babu wata ƙwaƙƙwarar shaida da za ta kare Baba Hassan. Abubuwa da dama sun nuna cewa shi ya aikata hakan. Kacar dai suka samu wani lauya, shi ma ya karɓi case ɗin ne ba wai don ya yi winning ba, sai don ya ci kuɗin su son ransa. Ana tararar fara shari'ar kotu, gidajen TV da na rediyo sai sanarwa ake ta yi. Matasan samari sai protest suke akan su ba ruwansu, ko da ɗan sarki ne ya aikata ba daidai ba to a hukunta shi. Ba za su watse ba har sai an ƙwatar wa sarki haƙƙinsa. Ranar da aka shiga kotu, Saddam sun gabatar da shaidunsu, yayin da lauyan Babba Hassan ya nemi a bashi sati ɗaya don ya ƙara haɗowa evidence nasa. Ba a yanke hukuncin ranar ba sai kuma an yi zama na biyu. Ranar sarki ya ga haskawa a TV saboda amenity da yake ciki kusan VIP ne, dole a samu TV a ciki. Daskarewa kawai yana jin wani irin baƙin ciki a rayuwarsa. Kenan shi yasa da ya tambaye su suka ce masa Hassan yayi tafiya. Baba Ali ko da ya shigo tare da sarki cikin wani yanayin zama yayi akan cushion inda ya kife na, "Baba, lafiya na ganka haka? Ko wani abun ne ya faru?" Ido jarumin martaba ya ɗago yana kallon Baba Aliyu ya ce, "Yanzu ga danga har da kai za a haɗa baki a ɓoye min wannan babbar magana? Me yasa ba za ku sanar da ni ba lokacin da na farfaɗo?" "Ranka ya daɗe, wallahi mun yi haka ne don gudun kada wani abun ya same ka, tunda baka warke ba ga jikinka nan yayi tsanani. Wani abu ne a rayuwata da ba zan iya jura ba. Na yi witness mutuwar mahaifina da mahaifiyata, ga kuma Hajiya Hajjo, duk na jure sai wannan." Baba Aliyu ya ce, "Wannan yana da bambanci da wancan, wannan fa ha'intar ka aka yi kuma jininka." Da takaici Baba Aliyu ya ƙarasa maganar. Sarki ya ce, "Allah ya wadaran naka ya lalace, ban taɓa tunanin Hassan zai iya aikata min hakan ba. Saboda kawai maganar karagar mulki da yake so, ba zai iya jira har lokacin da Allah zai bashi ba. A tunaninsa kashe ni ne zai ba sa damar mulki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin duniya ce muke cikinta, inda ɗa yake farautar rayuwar ubansa saboda son duniya? Kenan ma Hassan ko hawa yayi ba zai iya adalci wa talakawa ba." Sai hawaye suka fara zubo masa. Saukowa ya kan gado yana goge hawayensa, takalminsa ya sa sannan ya fara tafiya. Tasowa Baba Aliyu da sauri yana faɗin, "Baba, ina kuma zaka je cikin wannan halin? Jikinka fa har yanzu yana da saura." "Ina so in ga Hassan." "To ka bari a kira su ko ta waya ne sai a baka shi." "Shin baka ji me na ce maka ba? Ina son ganin sa." Bayan da iya dole ya kira aka shirya mota. A can cell ɗin ma sai labari suka ji cewa ga sarki nan ya zo ganawa da ɗansa. Jiki na rawa suka tashi zuwa tarbar shi. Cikin ofis ɗin oga su aka ajiye shi. Bayan mintuna 2 sai ga Hassan da ankwa a hannun shi an shigo da shi. Sai wani soke kai yake ƙasa yake yana kunyar ido da sarki. Sarki ya kalle shi from head to toe ya ce, "Ka ga yadda ka koma kuwa Hassan? Cikin ba a yanke maka hukunci ba kenan. Yanzu duba inda ka ƙare saboda kawai mulkin banza ka zo kashe mahaifinka. Da ba don na san cewa mahaifiyarka ta kawo kanta lafiya gare ni ba, da na ce kai ba jini na ba ne ba. Ban taɓa kawo zaka aikata min haka ba. Kenan kai ko mulkin ma ka hau ba za ka yi adalci ba? Mulkin da babu komai cikinsa sai wahala da kuma nauyin al'umma da haƙƙinsu akan mutum." Cikin kuka Baba Hassan yake faɗin, "Dan Allah baba ka yafe min, wallahi sharrin shaiɗan ne, ba zan sake ba. Ni yanzu babu abin da zan maka, duniya ta riga ta san me ke faruwa, dole ka karɓi hukuncinka da za a yanke maka." Nan ya tashi ya fice. Baba da ke tsaye bakin ƙofa ya kauce ma sarki ya wuce. Bayan ya wuce ne ya kalli Yaya Hassan. Yayan nasa da ke durƙushe yana kuka ya ce, "Yaya, ai kuka kan baka fara yi shi ba. Kama yi saving hawayenka tukunna, gaba take tir da wannan hali naka, wallahi har kunya nake ji a ce kai ɗan uwana ne." Baba Hassan ya kamo hannun Baba Aliyu yana faɗin, "Dan Allah ka taimake ni, ka taya ni bashi haƙuri, wallahi ban son zaman gidan yari. Ka kuwa san duk cikin gidanmu babu wanda ya taɓa saka baba zubar da hawaye sai kai. Ni dai kaga tafiyata." Haka aka zo aka maida shi cell ɗin yana kuka yana nadama. Shara ya shigo ya tarar tana yi a bedroom ɗin. Yana kallon ta sha'awar ta ya motsa. Ba ta yin aune ba sai jin ta yi ya ɗan tallaɓe ta. Ta buɗe baki da yin ihu, toshe mata bakin ta yayi da nasa. Daman da ita ma ta yi missing ɗin shi. Sai dai suka ɗauki tsawon lokaci suna ta abu guda. Ganin fa wasan Saddam ya canza salo ya sa ta fara ƙoƙarin ƙwatar kanta. Shi kuma ya riga da ya tsuma, ba zai iya ƙyale ta ba. Kokowa aka fara, ita tana son ƙwace kanta, shi kuma ya ƙi ba da dama. Can ta samu sa'arsa ta ƙamsa masa cizo a hannu.
Ai da wuri sake ta yana yarfe hannun. Kallon ta yake yana faɗin, lalle yarinyar nan kin cika muguwa. Daga kawai ina son rage zafi shine zaki cijen mutum da haƙƙinsa a hana sa. Ta matso kusa gare shi tana cewa, dan Allah ya kai haƙuri, so fa nake yi. So fa kake ka kusance ni bayan ka san ko ba 40 ban yi ba. To ni ina ruwana da sai kin 40. Na ma lura fa har da ƙwalele kike min. Allah Allah yayi ba haka ba ne ba. Kaga yanzu fa ciki na na iya shiga. Ga kuma yaran nan iyakar su 5 weeks. Tun daban da wani mataki a jikina da zai hana ni ɗaukar ciki. Bayan na ai da kunya a ganni da ciki a gidan nan. To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma like na page na gaba.